Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyon insha Allahu zan nuna mana yadda za mu yi connecting na wallet ɗinmu da Pixelverse, wato ko mu ce Pixel Tap. Kamar dai yadda a baya na kawo muku bidiyo akan yadda ku yi Pixel Tap mining, wanda project ne mai kyau, kasancewar yana daga cikin wasu exchangeojin ma kamar irin su Bybit da su Binance haka da sauransu, duk sun sanar da ingancinsa. Wanda hakan ne ya sa muka kawo muku shi, kasancewar insha Allahu za a amfani shi wannan mining ɗin na Pixelverse ko mu ce Pixel Tap. Wanda a kwana-kwanan nan kuma wato wallet na Bitget da kuma Bybit suka sanar da za a yi listing ɗinsa. Duk da dai su kansu masu project ɗin ba su sanar da hakan ba, amma sauran exchangeoji sun sanar. Saboda haka dai kuma dai mene za ta fashe kwana-kwanan nan insha Allah. To shi ya sa muka ga ya dace mu nuna muku yadda za ku yi connecting na wallet ɗinku, kasancewar sun ba da damar a yi connecting na wallet. Wato ko kai connecting wallet ko kuma kai connecting exchanger, duka wanda kai a ciki daidai ne, kuma duk wanda ya fi kwanta ma a rai shi za ka yi. Saboda haka a wannan bidiyo idan kuka tsaya kuka kalle shi tun daga farko har ƙarshe, za mu nuna muku yadda ku yi connecting na wallet ɗinku a shi wannan mining ɗin na Pixel Tap ba tare da kun samu wata matsala ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na bidiyon nan kuma ka yi sharing domin wasu su amfana. To da farko dai za mu fara shiga cikin Pixel Tap ɗinmu, wato wannan kamar da yadda kuke gani, na san kun san shi. Wanda ba sa yin sa ba kuma har yanzu da ɗan sauran lokaci, za ka iya shiga ƙasan bidiyon nan description akwai link ɗinsa, sai ka je ka yi register, ko in ce sai ka shiga ka fara claiming, tunda shi claim ake kafin dai ranar 18 ga wata kamar yadda suka faɗa su yi. To za ka ɗan tara abin da aka tara, saboda haka kar ka yi wasa da shi. Idan kuma kana yi ko da ka ɗan tsaya, to ka yi ƙoƙari ka ci gaba da yi. To yanzu za mu shiga cikinsa kamar yadda kuke gani, za mu danna kansa kamar haka. Bayan mun danna, to nan dai shine cikinsa kamar yadda kuka sani, sai ku danna nan da aka rubuta "Fight for supply", sai ku danna. Haka cikinsa yake, so sai ku danna kamar dai yadda kuke gani. To daga nan za ku ga ya kawo ku cikinsa kamar dai nan. To haka yake, wato claiming ake yi. Haka zalika bayan claiming akwai reward da suke badawa, daily reward, wanda idan kuka shiga reward ɗin nan, to idan kuka duba da ƙasa ga claim, sai ku danna, sai ba ku dama sai ku yi claim. Kowace rana akwai yanda suke bayarwa. Baya da haka kuma akwai tsarin wato daily combo nan kenan, wanda shi ma mun yi bidiyo akan yadda ake yin sa a baya idan kun duba za ku ga. Sannan kuma mun sako da bayanin yadda ake yin sa cikin muna saka daily combo ɗinmu a cikin group, wanda shi ma za ku iya yi. To amma yanzu ba wannan ne kawai ba, yanda za ku yi connecting na wallet ɗinku da shi wannan mine ɗin na Pixel Tap. So da haka yanzu kai tsaye za mu nuna muku yadda za ku yi connecting ɗin. Da farko ya kasance kuna da ɗaya daga cikin waɗannan exchangeojin, ko dai kana da Binance ko OKX ko kuma Bybit. Sannan a ɓangaren wallet ko Trust Wallet ko Bitget da dai sauransu. Saboda haka da farko idan ya kasance kana da su daga ciki, kana ɗaya daga ciki, domin a ciki da ɗaya za ka yi. Amma duk wacce ta fi ma ka fi jin daɗin amfani da ita, da ita za ka yi. So yanzu da farko idan za ka yi connecting ɗin, za ka shiga nan ne wannan saman, gashi nan, a lura da wajen, sai ka danna nan wurin kamar haka. Bacin ka danna, to za ta kawo maka exchanger da wallet wallet kala kala ga su nan. Na farko idan kun lura ga Ton nan, wallet na Ton kenan, irin su Tonkeeper, Ton Hub da sauransu. Na biyu akwai Binance. Binance ita ce exchanger na Binance wanda already kun riga da kun santa. Na uku akwai OKX. Ita kuma OKX ita ma exchanger ce wanda ita ma za ka iya connecting da ita dai. Sannan OKX wallet, wallet na OKX kenan, shi ma za ku iya connecting da shi. Sai wato Bybit, ita ma exchanger ce wanda wannan kusan sananniya ce, kuma ita ce take da damar da ake P2P ma a cikinta. Wato misali yanzu aka turo maka da coin ɗinka na shi wannan Pixel Tap ɗin, to za ka iya exchange ɗinsa ya koma ka sayar da shi. Idan ka sayar da shi ya koma dala, sai kuma ka zo ka turo shi, sai ka yi wato P2P ɗinsa, ka canja shi zuwa dala zuwa naira a turo maka. Ita wannan a cikinsu ita kaɗai ce take wannan, saboda sauran duka an rufe, musamman kamar Binance sun jima da rufewa a Najeriya. OKX ita ma sun jima da rufewa. Ita OKX bana ba ku shawara ma ku yi connecting da ita, kasancewar yanzu suna ƙoƙarin haɗa nasu nasu su bar Najeriya ma gabaki ɗayanta, su daina aiki da Najeriya. Saboda haka kar ku yi amfani da OKX ko kuma OKX wallet, duka kar ku yi amfani da su. Amma bayan waɗannan duka za ku yi amfani da kowanne a cikin nan. Saboda haka ita Bybit dai gaskiya tana da daɗin amfani, kasancewar tana da tsare-tsare kuma za ku iya P2P. Amma misali idan yana Binance, to ko da sun turo ma shi a cikin Binance, to dole sai ka turo shi exchanger da take, idan ka sayar da shi dole ka turo shi exchanger da take P2P domin ka samu ka sayar ko kuma ka tura wani. Haka Ton ita ma. Da haka.
Misali idan da Ton za ka yi, so za ka danna kan Ton ne haka. Bayan ka danna Ton, to idan ka danna kan Ton kamar yadda kuke gani, za ta kawo ka cikin Tonkeeper ka, sai ka je ka yi connecting da Ton kamar dai yadda ake connecting da sauran abubuwa. In kun lura, kowane mining idan za a yi connecting haka yake nuna, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi, gasu nan kala kala. To mu ba da Ton za mu yi amfani ba. So kun ga kenan za mu yi cancel ɗinta ne mu fita a cikinta. Idan da Binance za ka yi amfani, to za ka danna kanta ne kamar haka. Za ta nuno ma haka, "Do you have a Binance account?" Kana da Binance account? Sai ka danna "Yes, I have" idan kana da ita kenan. Sai ka zo sai ka je kwafo address na USDT ERC20, shi za ka kwafo a cikin Binance ɗinka idan da ita kake amfani, sai ka zo ka sa a nan. Daga nan sai ka danna made it, shi kenan. Haka zalika idan da, bari mu ƙara koma, idan da OKX kake amfani, duk da na ce ita kar ku yi amfani da ita, kasancewa sun ce 30 ga watan August za su ma tashi daga Najeriya. Saboda haka ga wannan ma da wannan kada ku yi amfani da su, kasancewar yanzu idan ma kana da abu a ciki, to kai ƙoƙari ka ɗebe shi kar su zo su tashi tafi da abinka tunda sun sanar. So idan da Bybit za ka yi amfani, shi ma haka danna kanta ne kamar haka, za ta nuna ma nan, sai ka danna, sai ka je ka ɗauko ERC20 address, sai ka zo ka yi amfani da shi. Haka zalika idan da wato ai wannan kake amfani, ga ta nan, ko wannan KuCoin ɗin, ko ga su nan, ko Bitget ɗin, ko Trust Wallet, ko ma wace, duk ga su nan. Idan da Bitget ne ma idan ka danna ta kai connecting da sauransu. To mu yanzu da me muke so mu yi connecting? Muna so mu yi connecting da Bybit, ga ta, to za mu danna kanta ne kamar haka. Bayan mun danna sai mu duba, gashi nan, Do you have a Bybit account?" Sai mu danna "Yes, I have", muna da ita. So gashi nan za mu je mu kwafo wato USDT ERC20 wallet address na USDT ERC20, shi za mu je mu nemo. Saboda haka za mu shiga tare da ku cikin Bybit domin ku ga yadda za ka kwafo wannan address ɗin. Da haka yanzu gashi mun yi minimize, za mu taho mu zo cikin exchanger mu ta Bybit. Sai mu shiga Bybit, gata, za mu danna kamar haka. Bayan mun danna kamar yadda kuke gani, za ka jira ta ta ɗan buɗe, wato ta gama dai preparing ta da sauran abubuwan da ya kamata a ce ta yi domin ta buɗe. Daga nan sai ka shiga ɓangaren da aka rubuta asset, wato nan wurin, sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna zai kawo maka wannan wuri da kake gani. To sai ka zo ka danna inda aka rubuta deposit. Haka idan a Binance ne ita ma haka za ka shiga, duka wannan wajen duka ɗaya ne. OKX ɗin ma dai ta yi da haka ne. Kawai dai wallet ce idan za ka yi ita connecting za ku yi kamar yadda nuna muku Tonkeeper na Ton ɗin nan, to shi haka za ku yi. Amma idan da exchanger za ku yi, to gashi nan in kun shigo cikinta kun shiga asset ko wani wajen dai, sai ku ga inda aka rubuta deposit, gashi, sai ku danna. Bayan kun danna za ta kawo muku nan, sai ku duba inda aka rubuta deposit crypto, sai ku danna kansa kamar haka. Daga nan za ta kawo muku waje, akwai TRC, akwai USDT da sauransu. To me suka ce mu ɗauko USDT, sai ka danna kan USDT. Idan ba ganta a nan ba za ka iya duba ta a nan. Idan ma ba ka ga ba, kai tsaye za ka ma iya searching a nan ka rubuta USDT kamar haka, to za ka ga ta fito, kawai sai ka zaɓi kansa. Bayan ka zaɓi kan USDT, to daga nan za ta nuno ma gasu nan jerin network ɗin. To dama wanne aka ce mu zaɓa? ERC20, USDT ERC20. Amma a nan ba lallai ne sai ka ga an rubuta USDT ERC20 ba. Kun ga iya ERC20 aka rubuta. Wanda idan da za mu koma cikin ita wato Pixel ɗin namu, gashi nan USDT ERC20, ERC20. So saboda haka wannan ita ce USDT ERC20. Saboda haka ka lura da kyau. Gatan wannan za a kwafa. Dan idan misali an ce ka kwafi wannan, sai ka zo ka kwafi wannan ka tura, to abinka ba zai tafi a iska. Da haka a kiyaye. Gatan ERC20 USDT, dama ɓangaren USDT muke. Network ɗin kuma ERC20, saboda haka shi za ka danna kamar haka. Bayan ka danna shi kamar yadda kake gani, to daga nan akwai copy, gashi nan, sai ka danna copy. Shikenan ka yi copy ɗin address ɗin. Yanzu sai ka komo sai ka shiga cikin wato exchanger ka, ko in ce cikin Pixel Tap ɗinka, sai ka zo nan, gashi nan dama ka kwafo USDT ERC20, sai ka danne sai ka yi pasting ɗinsa. Shikenan ka sa address ɗinka na USDT ERC20. To daga nan sai ka danna made it, gashi kamar haka. Daga nan za ta fara wannan connecting ɗin, ta fara yi fara yi, gashi kamar yadda kake gani. Tana wannan connecting ɗin haka tana yi, sai ka jira ta har sai ta gama. To tana gamawa za ka ga ta sa ma "Your wallet is connected". Gashi nan ka yi connecting kuma gashi da Bybit ka yi connecting. Saboda haka gashi nan "Your wallet connecting has successfully connected" da sauransu. So idan misali wannan bata ba, kana so ka yi da wata, gashi wajen cancel dai haka da sauransu. Za ka iya cancel. Shikenan yanzu gashi nan mun yi connect da wallet ɗinmu. To wannan shine yadda ake connecting da wallet a Pixel Tap. Ko kai connecting da wallet ko kai connecting da wato wata da suna exchanger, wanda mu da exchanger muka yi gata a nan, kun ga ta riga da ta fito, Bybit kenan. So wannan shine dai Yanda za ku yi connecting na wato exchanger ku, ko in ce za ku yi connecting na mine ɗinku na Pixel da kuma wallet. Da fatan an fahimta, wannan hanyar ita ce hanyar da ya dace ku yi amfani da ita. Da haka kar a manta, har yanzu ga wanda ba su fara ba akwai sauran lokaci. A duba ƙasan bidiyon nan description akwai link ɗin, sai a shiga domin a je a yi. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.